Da ƙa'idodi aka ƙirƙiro masarautu da kuma hakimai wanda ma ba a faɗe su ba saboda suna da yawa, sun kai 100 da wani abu, wanda muke so kowane wuri da suke ji ya kamata a ba su gashin kansu. Kuma wannan abin da muka yi ba mun yi ne saboda ba mu son sarakunan yankanmu da suke kai ba, mun yi ne saboda ko ina ma haka ake a duniya. In ka duba makwabtanmu Gombe, ai ƙaramin yanki ne da aka yi gutsire kawai daga Bauchi aka yi sa jiha. To yau suna da sarakuna manya-manya da yawa, kuma irin wayannan sarautun suna kawowa ci gaba wanda zai tilasta gwamnatin tarayya da sauran gwamnatoci su ga cewa sun yi wani abu na musamman na more rayuwa. Shi yasa muka yi muma, saboda tun da aka yi Bauchi State kuma tun da aka yi Northern Nigeria ba mu kara ba akan guda shida. Wayansu suna da 70, wayansu suna da 60 da sauransu. Kuma mun yi ne da kyakkyawan niyya da kyakkyawan zuciya ba tare da ƙiyayya ko wani abu ba.
To mai girma gwamna, me za ka ce dangane da wannan muhimman dokoki da ka sa hannu a yau?
To wayannan dokoki Allah ya kawo su a lokaci ɗaya aka sa hannu, suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda na farko tukunna ya ƙirƙiro wato da ƙa'idodi yadda aka bi da sauransu, aka ƙirƙiro a masarautu da kuma hakimai wanda ma ba a faɗe su ba saboda suna da yawa, sun kai 100 da wani abu, wanda muke so kowane wuri da suke ji ya kamata a ba su gashin kansu kuma a ba su dama su kawo ci gaba mutanensu su ji daɗi su yi walwala. An musu iya gwargwado, sai dai ba za a iya wa kowa da kowa ba. Abin da aka samu yau ga shugaban wannan kwamiti da muka kafa a ƙarƙashin shi a Hamza Koshi Akuyam, sun karɓi koke-koke da yawa, amma ba dama a ce kowa ya samu, amma iya gwargwado dai mun yi. Kuma wannan abin da muka yi ba mun yi ne saboda ba mu son sarakunan yankanmu da suke kai ba, mun yi ne saboda ko ina ma haka ake a duniya. In ka duba makwabtanmu Gombe, ai ƙaramin yanki ne da aka yi gutsire kawai daga Bauchi aka yi sa jiha. To yau suna da sarakuna manya-manya da yawa, kuma irin wayannan sarautun suna kawowa ci gaba wanda zai tilasta gwamnatin tarayya da sauran gwamnatoci su ga cewa sun yi wani abu na musamman na more rayuwa na al'umman wayannan wurare, kamar makarantu, kamar asibitoci, da kuma dai ba da muhimmanci ma wayannan mutane saboda masarautu da suke da shi. Shi yasa muka yi muma, saboda tun da aka yi Bauchi State kuma tun da aka yi Northern Nigeria ba mu kara ba akan guda shida. Wayansu suna da 70, wayansu suna da 60 da sauransu. To shi yasa muka ji koke-koken mutane kamar yadda muka yi alkawari lokacin da muke shigowa cewa insha Allah za mu duba. Kuma mun yi ne da kyakkyawan niyya da kyakkyawan zuciya ba tare da ƙiyayya ko wani abu ba. Kuma mu mun tabbatar cewa wannan abin da muka yi ya dace, saboda mutane sun yi ambaliya sun shigo Bauchi bayan wanda mu ma muka haifa, mun karu da yawa a jihar Bauchi. Ba daidai ba ne a ce mu zauna kawai ba ma karuwa kuma ba ma samun ci gaba. Sai kuma na wannan kuɗi da muka ƙara kaiwa wa majalisa, ƙuduri na kasan kuɗi wanda ya kasance duk muna samun ƙarin kuɗi daga gwamnatin tarayya da kuma sauran kuɗin shiga da muke samu a nan, ya kai mu kusan naira biliyan 150. To ba mu so mu kashe shi haka kawai ba tare da ƙa'ida ba. Dama mun yi kasafin kusan biliyan 450 ko da 64 ne. To yanzu an ka ƙara kaga mun kai wani matsayi yadda cewa Bauchi dai kan alhamdulillahi arziki ya shigo, kuma abubuwan da yake shigowa na daga lalitan gwamnatin tarayya da wanda muke samu, muna ƙoƙarin mu ga mun yi amfani da shi komai kaskancin shi, mu yi aiki mai yawa, kuma kowa yana ganin ayyukan da muke yi. Sai kuma ƙuduri na doka da muka kawo wanda zai kasance su ma'aikata su dinga sa a buɗe lalita, ana kiransa contributory pension, suna bayarwa ana bayarwa, gwamnatin jiha tana ba da wani kasafi, su ma suna bayarwa a lokacin da suke aiki da su da ƙananan hukumomi. Yanzu haka muna da bashi na biliyan 64 wanda ake bi tsakanin ƙananan hukumomi da jiha. Ko da yake muna biya kaɗan kaɗan, kullum ritaya ake yi kuma abin ƙaruwa yake yi. So dole ne mu samu yadda za mu yi idan wannan abin ya yi ƙwari aka yaye daga cikin yadda muke yanzu, ba Gwamnati ba za ta samu wahala ko ƙaramin hukuma ta samu wahala wajen biyan ma'aikaci in zai tafi ba. To amma abin da muka daɗa faɗi shine insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu nemo wannan kuɗi biliyan 60 da wani abu wanda zai rage mana abin da muke so mu yi na hanyoyi da asibiti da wani abu don a biya ma'aikata, ya kasance wanda suka yi ritaya kada a samu shanyewan jiki da sauransu da dama da ake samu. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari kamar yadda muka yi alkawari, kuma muna ganin abun a ƙasa, amma ba za mu faɗi ba. Insha Allahu Allah ba zai kunyata mu ba.
A lokacin da kake bayani da turanci, a Excellency, akwai wata tsawatarwa da kai alabishi ya zamo kamar jan kunne ga jama'a waɗanda za su yi amfani.
Eh, wannan ya zama tilas saboda duk lokacin da aka kawo canji dole za a samu masu kuce abin nan. Akwai kuma wayansu munafukai ne suna ɗaukar labari wanda ba daidai ba su farraka mutane, su kawo husuma da tarzoma a cikin al'umma. Wannan ba daidai ba ne saboda mu da kyakkyawan niyya muka yi abun, kuma mun ji abin yana ci gaba. Wayansu kuma suna kawowa siyasa, ba siyasa ba ne. Duk wanda za ya duba masarautu, mu ma a cikinsa muka fito, babu siyasa a ciki, jagoranci ne na al'umma. Kuma siyasa za a ya wuce, mu ma za mu gushe, kowa ma zai gushe, amma wayannan masarautu suna nan. Ko gine-ginen da muka yi a gidajen manya-manyan sarakuna, kowa ga ne. Mun gyara ginanen sarakunan yanka yadda ya kasance yau ba abin alfahari ko nuna kai ba. Mun yi abin da wayansu jihohi ba su yi ba. Ko gidajen hakimai da suke yanzu mun gina su, mun yanta su, mun ƙawata su. Haka kuma za mu yi wa sabon sarakunan saboda a samu wayannan gidaje da suka zamanto gidan mutunci na kuma jagoranci dindindin tun da muka gada wajen kakanni da iyaye. Ya kamata a martaba su, a mai da su abin kawa, abu mai kyau insha Allahu. Saboda haka dole ne mu tsawatar, saboda idan aka samu farraka da zaman da samun husuma, to ba za a samu zaman lafiya ba. Zaman lafiya ne yasa kaga mun tara mutane a Bauchi a wannan taro da muka yi na neman hannun jari, aka tara wajen 1 point something trillion naira wanda mutane za su kawo kuɗin jarin su. In ba zaman lafiya ba za ba a taɓa yin haka ba a jihar Bauchi. To wannan zaman lafiyar ne mutane su sani. Kuma idan aka zo aka buɗe wayannan kamfanoni, 'ya'yanmu za su samu abin yi da sauransu. Su ma wayannan sarakunan za su samu abin yi, don muna so mu canza tsari ko gwamnatin tarayya ba ta yi ba, yanda zai kasance a wato sarakunanmu na gargajiya suna da martaba kuma suna da abin da suke yi, kamar yadda a yanzu ma suna mana wato guduma ƙwarai wajen ganin cewa an zauna lafiya.
Honorable Speaker, gashi cikin ikon Allah yau an gabatar da wasu manyan kudurori gaba mai girma gwamna, wadda daga bisani ya rattaba musu hannu. Ko da ka yi mana ƙarin bayani a taƙaice kan waɗannan dokoki da kuma me suka kunsa?
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka gani kuma kuka ji, yau majalisar dokoki ta ranta ta passing din dokoki guda huɗu: ɗaya na kirkiro masarautu, ɗaya na kirkiro masarauta ta Zar, sannan akwai kuma ƙarin neman izinin kashe kuɗi wanda mai girma gwamna ya turo, sai kuma abin da ya shafi na pension, wato na ma'aikata wanda suka yi ritaya. Alhamdulillah, duka dokoki masu muhimmanci ne. Kowane doka na da muhimmanci, amma wayannan suna da muhimmanci sosai, musamman shi wannan abu da ya shafi na sarakuna, wanda wani rana ne a cikin tarihin jihar Bauchi wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba. Kamar yadda mai girma gwamna ya faɗi, ba za mu san cewa mun yi abin kwazo ba sai bayan ba ma nan tukuna. Sannan abin da ya shafi na pension, kowa riga ya sani irin matsaloli da muke fama da su na pension a jihar Bauchi. Mai girma gwamna ya alkawarin cewa kafin ya bar kujerarsa, bi izin Allah ta'ala, sai ya clear duk wani bashi da ya shafi na ma'aikatan gwamnati. Kuma mu, kamar yadda kuka sani, a majalisance kullum masu taimaka masa ne, domin mun san cewa duk wani abu da zai zo da shi na neman ci gaba da kuma jin daɗin walwala na al'ummar jihar Bauchi ne. Wannan shi ne.
Abin da ya shafi taron jin ra'ayoyin jama'a, kamar ka faɗo waɗannan magana.
Ya, alhamdulillah, yana daga cikin tsari na majalisa, duk doka da aka kawo dole a ji ra'ayoyin al'umma. So saboda wannan doka ta zamanto mutane sun owning ɗinta, wato sun zamanto suna santa. Shi sa kun sani a can Hazibal mun shirya jin ra'ayoyin al'umma, kuma mun ji ra'ayoyin al'umma, shi ya sa kuma aka samu canje-canje a cikin abin da shi mai girma gwamna ya kawo, saboda koke-koke da al'umma suka yi. Mu majalisa, kamar da kuka sani, muna wakiltar al'ummar jihar Bauchi ne, kuma dole su kawo mana koke-koke, kuma dole mu saurare su. Sun kawo, mun saurare su, kuma mun yi gyare-gyaren da ya dace.